To masu kallonmu, da fatan dai an kwana lafiya an tashi lafiya masu kallonmu. A gurguje ga wasa nan dai ya haɗu tsakanin Bahagon Zazu da kuma aljanin Taɓara masu kallonmu. Bahagon Zazun dai shine mai wando ruwan ƙasa-ƙasa daga ɓangaren wato kudu. Tawagar ciyaman Alhaji Tanko daraktan magina kenan. Shi kuma aljanin mai taɓaran shine mai baƙin wando gashi nan na tawagar Alhaji Yahaya bin Yusuf Kash Ankari. To masu kallon mu, ga dai wasa nan kuma ya ƙara haɗuwa, mun dai gaisa ma a tsaitsaye. Da fatan kuma dai an yi sallar Juma'a lafiya. Allah ka ba mu albarkacin wannan rana ta Juma'a domin albarkacin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama masu kallon mu. To damban dai yara ne, ga ɗan ƙurɗaɗa nan da kuma wato to ga dai wannan wasa nan na yara masu kallon mu. Ɗan ƙurɗaɗan Jamus kenan mai baƙin wandon da kuma wato kamar to masu kallon mu. Wannan yaron bagurma ɗan kamar wato aljanin kamar aljanin garkuwan kurma nake gani dai masu kallon mu. To gashi nan an kusan dirfafo mu ma gashi nan ɗan ayya ya masu kallon mu. Wallahi ransa dai ya ɓace dai bai so wannan kisa da aka yi masa ba, wato shi ɗan gurma ɗan gashi nan ya ma fita bayan fili. To masu kallon mu, ga kuma wasa na again bacin an gama damban shi ɗan ƙurdanan na autan Mamman wanda ya kashe shi wannan ɗan aljanin garkuwan kurman. Ga wasa na kuma ya haɗu tsakanin shagon manya da kuma to wancan dai ba mu dai gane kowaye ba ne ba, shi ma dai baƙo ne na ɓangaren Jamus ɗin masu kallon mu. To masu kallon mu, ashe ba ma ɗan Jamus ba ne ba, wato dogon raba bahagon Ebola ne suke fafatawa. An ƙara haɗuwa tawagar Alhaji Tanko daraktan magina ne da kuma tawagar Alhaji Habinu Yusuf Kash Ankari. Wallahi shagon manyan gurmaɗan ya kai farmaki mai kyau, sai dai wato dogon raba bahagon Ebolan.
Kiɗi gidan ga sai kun ƙare damben ku. Ko kiɗi ba a saki.
To masu kallon mu, wallahi a shagon ɗan manya dai ya kai hari, ya ƙara kai hari again, amma dai bai samu ba. To ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan masu kallon mu. Wallahi shagon ɗan manyan dai ya ƙara kai farmaki bai samu ba.
Ina ɗan ƙwairo, ɗan ƙwairo, zo nan, ina Bahago.
Masu kallon mu, ya buɗe mai wuta shagon ɗan manyan gurmaɗa. Wallahi ya buɗe, amma alƙalin wasa ya busa yana mai wonin, wato yana gaya mai kada ya ringa riƙewa wanda suke dambe, ya riƙe mai hannun da zai yi duka. Doka ce. To ga haɗari na biyu nan dai an ƙara dawowa wannan wasa tsakanin dogon raba bahagon Ibolan da kuma wato shagon ɗan manya. Shagon ɗan manyan gurmaɗan ya ƙara farmakar dogon raban Ibolan. Ayya! Ya masu kallonmu, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una masu kallonmu. Sufi Ibrahima wa Musa masu kallonmu. Subhana kaluƙuna, subhana razuƙuna masu kallonmu. Ya salamun lahi masu kallonmu. Wallahi dogon raba bahagon Ebola dai ya tafi lahira har yanzu bai dawo ba. Wallahi ga ɗan moyi can yana cewa ya dawo, ya dawo, amma ina. Wallahi Alhaji Yahaya bin Yusuf Kash Ankari, ciyaman na gurmaɗan na ƙasa dai ya sheƙe ciyaman Alhaji Tanko daraktan magina masu kallonmu. Wallahi ya kashe shi yau shi ma. Kai! Masu kallonmu, wallahi har yanzu dai bai dawo ba masu kallonmu. Wallahi dogon raban Ebola sai tsala ihu ake yi a.
Cikin kunnensa, amma dai bai dawo ba. Gashi nan dai ana ta kanikancinsa masu kallon mu. Gashi nan ana ta mai magana a kunne, amma wallahi bai ji. To alhamdulillahi, to ya dawo wallahi, wallahi ya dawo masu kallon mu. Ga su bahagon autan Mamman nan, su bahagon manta, su shagon kosilaye, su shagon wuta-wuta, ana kan shi dai masu kallon mu. Ga tsofaffin 'yan dambanan dai da sauransu, ana ta ƙoƙari, amma dai ya dawo. Ga zazu nan shi ma a kansa yana ta ƙwala mai kira, to amma dai ya ji kira, amma dai har yanzu wagare wagare yake gani masu kallon mu. Wallahi wagare wagare yake gani masu kallon mu. To Allah ya kiyaye gaba, amma ya dawo. To masha Allahu, ya dawo masu kallon mu. Shagon ɗan manya dai ya aika shi lahira, ya gano ana ɗan wake. Gashi can shi da President Tambuwal suna yin magana, shi dogon raban Ebola gashi nan ya manna mai kuɗi ma yana yin dariya masu kallon mu.
Sannu na yau da na gobe, sannu madanji ya goga fadanji ya son san bale da bawan sarki da ɗabale madan yau mata, ka cika ganin maza kamar yan mata. Kashe mutum a gafarta ma, duna ka kare na ya ba ci banga ka buge wani ba barin amana tsoro yanzu ina yi maka kuka ba kukan tuwo ba na fura ba. Dan auduga da goro na dan ana a shagon mafara na zaune bai ga gari ba sai dai gari ci gaba.
Kwaza bolo kowa shi ya ka.
Sannu da fama baleri, sannu da fama dan abdu, sannu da fama Badar da kaji da bayi na kan da dan namijin duniya wa gaba ka da ƙarfi goge mai kashe maulo in ka ji an yaba yaro wallahi ba bido babba ba in ka ji an yaba maulo halama ba bido goge ba in ka ji an yaba damben mutu ana mai kuri ba tuno batun shago ba dan ado mai hagun mai dama ya hagun takiya ka koma dama. Yan maza ku ji kiɗin ku tuturu na bakura duna mahaukati na yamma gari ni rigima aradu mai ɗime ko ma mutuwa ina ruwanki da tsoho kai su lafiya gidan ɗan gangu. Sanu da fama ɓale da sanu da fama ɗan abdu sanu da fama Badar da kai da bayi na kan da ɗan namijin duniya gaban ka da ƙarfi goge mai kashe maulo. Samji idan hakin da kalamuno lafiya a kai maki gawa yaro gafara ka ga sababi nan ka da arabu ta fari malam baka san halikanin ajali ba sanu daɗi ba shi da mutuwa ke daɗi kina kai. Wanda ya yi dama da fama kuma ya koma hauri da fama ya koma arewa ya aje kaya kuma ya koma gabar da bawan sarki tare da kuma kiɗa ne na dan ana ba wani sarki gabar da yamma dama da hauni kudu da arewa kwata ci za su yaƙin dambe ce sha.
Nan ya ba wa rabon dogon rabon Ebolan Coca-Cola mai sanyi domin ya sha. To, ga kuma wani wasa na agen ya ƙara haɗuwa tsakanin Sanin Lokobi da kuma autan lagwanin Gurumaɗa masu kallonmu. Dogon dai shine autan lagwanin Gurumaɗan daga ɓangaren wato Gurumaɗa. Shi kuma Sanin Lokobin shine gajere mai gajeren wando baƙi daga ɓangaren Jamus masu kallonmu. To ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan masu kallonmu. To masu ayya ya masu kallonmu, wallahi dogon lagwani dai ya kashe shi ma Sanin Lokobin. President Tambuwal shi ma ya ba shi Coca-Cola domin ya ga kai ya ga wagara-wagara masu kallonmu. Yau dai gidan dai Juma'a wallahi yara ɓanna suke yi. Yau dai Gurmaɗa suna da kisa biyu, Sun yi wa Kudu ɗaya, sun yi wa Jamus ɗaya. Alhaji ya kashi Ankari ya yi wa Kudu ɓarna kuma ya yi wa wato Jamus ɓarna.
Bakura shagon mafara. Kai jama'a, duk wanda bai ga damben shago ba da sauran kallo. Mutum dai yana da aiki baya, ya dai zaka duniya kamar bai zo ba, kamar dai zuwan kare ga aboki ko ya kaura ba. Dan auduga da goro na kan da juji mai sharuwa kwatannin kula. Mu yi gaba bawan sarki wanda da duk mun ɗime ƙasa ba mu kai ba na kariya na da hannu kuma karofiya daka dambe kuma gura maya daka dambe ya ce da kashi ka dambe. Kwarin kaboriya ya ma da zayi.
Tsakanin Bahagon Macca da kuma na Aisha mai damba masu kallon mu. To masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan tsakanin Alhaji Inusa mai agogo da kuma wato Alhaji Sani Jamani masu kallon mu, ko kuma mai girma Yariman Hiliya da shi da Alhaji Bashir FKD. To masu kallon mu, na Aisha ya farmake shi bai samu ba. Ko kuma Alhaji Abubakar Kalambaina da shi da Alhaji Hali Kwasan ake fafata wannan wasa masu kallon mu. To masu kallon mu, gashi nan ana bakacen 'yan banza masu kallon mu. Ga dai wannan wasa nan. Ga dai wannan wasa nan masu kallon mu. To Alhaji Nasiru Wamboy ake wannan wasa in na koma jihar Katsina da shi da wato Alhaji Dr. Babangida na Gurumada, ko kuma in ce muku wato Alhaji Ali Manaja ne ake fafatawa da shi da Oga Banye na Jamus, ko kuma Dakta na Jamus na Dutsen ma da shi da wato Alhaji Abu Sa'adu, Baba Abu Sa'adu mai nato masu kallon mu. Gambo Marafa ne kuma da Alhaji Sani mai gore daura shi ma again. Ga dai wannan wasa nan. To masu kallon mu, gashi nan ana artabu. Bahagon Manca dogon na Aisha ko kuma na Aisha babba. Bahagon Manca dogon na Aisha masu kallon mu. Gashi nan ana wannan wasa. To masu kallon mu, ga dai haɗari na biyu na an ƙara dawowa wannan wasa tsakanin shi na Aisha mai dambe daga ɓangaren Gurmaɗan mai jan wando daga ciki kenan, da kuma shi Bahagon Manca na ɓangaren Jamus. Alhaji Gamba Baba na 'yan kuza ne ake fafata wannan wasa, ciyaman na Jamus na ƙasa da shi da Alhaji Habinu Yusuf Kashi Ankarin masu kallon mu, ko kuma Alhaji Badamasi Alhaji Kan Mafari da Ila ɗan Sarki. To masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan. Bahagon Manca na Aisha mai damba, Bahagon Manca. Bahagon Manca ya farmake shi amma dai bai same shi ba masu kallon mu. To masu kallon mu, gashi nan ana bakatan 'yan banza na Aisha Bahagon Manca. To ya maye hannu masu kallon mu. Masu kallon mu, ga wani wasa nan shi ma ya haɗu again tsakanin Bahagon Ramadan da kuma wato Fatalwan shagon Alabo masu kallon mu. To Alhaji Inusa mai agogo ake fafata wannan wasa da shi da Bukar ɗin Kaduna, wato ciyaman na kudu na jihar Sokoto. Ko kuma in ce muku ciyaman na kudu Bukar Sokoto da kuma ciyaman na Jamus Umar. To ga dai wannan wasa nan. Ga dai wannan wasa nan masu kallon mu. Alhaji Manir ɗan Galadima ake fafata wannan wasa da Dr. Babangida, Alhaji Dr. Babangida na Gurumada. To ga dai wannan wasa nan, Bahagon Ramadan da shi da Fatalwan Shagon Alabo masu kallon. Ɗan banzan yaro ne wannan yaron Alhaji Inusa mai agogon masu kallon mu. Wallahi kai tsinannen yaro ne ma. Shegen yaro ne. Wallahi Alhaji Inusa mai agogon na yaron naka ban kaɗaɗɗe ne ɗan banza. To ga dai wannan wasa nan kuma ya ƙara yana nema ya kai shi bakin iyaka. Wallahi Bahagon Ramadan ɗin yana nema ya kai shi bakin iyaka. Sai dai shagon Fatalwa shi kuma kamar jaki yake. Wallahi yanda ka san yana cin naman jaki, ai ta jibgar shege bai faɗuwa. Kamar Alhaji Tanko yana ba shi wani abu. Ga dai wannan wasa nan.
To ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan masu kallon mu. Bahagon Ramadan shagon Fatalwa, Bahagon Ramadan shagon Fatalwa masu kallon mu. To ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan masu kallon mu. To ga dai wannan wasa nan masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan. Wato Ramadan dai ya tafi kamar Ramadan ya dawo. To masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan an ƙara dawowa haɗari na biyu masu kallon mu. Shagon Fatalwan ya farmake shi amma bai samu ba. To ga dai wannan wasa nan, Bahagon Ramadan ya kai shi bakin iyaka kuma masu kallon mu. Ga dai wannan wasa nan, ba to masu kallon mu, ga shi nan ana baka ta banza. Shagon Fatalwa, Bahagon Ramadan. Ga dai wannan, wallahi tallahi dan banzan yaro ne, sai dai wallahi shagon Fatalwan wallahi shi ma jaki ne bai faɗuwa. To masu kallon mu, Bahagon Ramadan, Bahagon Ramadan, Bahagon Ramadan, Bahagon Ramadan, Bahagon Ramadan masu kallon mu, Bahagon Ramadan, Bahagon Ramadan, ayya! Ya masu kallon mu, wallahi alƙalin wasa dai ba mu ga ya ba da izinin kisa ba ko ba kisa ba ne ba, shi dai muke saurare mu ga yadda alƙalin wasan zai kasance. To masu kallonmu, wallahi alƙalin wasan dai ya ba da wannan kisa masu kallonmu. Wallahi Alhaji Inusa mai agogo, wannan yaro naka ya dai zama ɗan banza. Duk da dai shagon Fatalwan shagon Alaban yana da kyau, wallahi sai da ya halaka shi. Gashi can Baba Dan Mo ya tafi da shi, zai zagaya da shi masu kallon mu.
Kuma mun to Katsina Dukku. Ni da bawan sarki mun irke jan na suri ya daka dambe ya ce da kashi ka fama bari na suri kunkuwa muka mai sai kuma mu dafe kunkuwa mu sama ta gero a sha maka din maje baka yi manwa ka da mamake kura wai ko da mai kare ga kura. Baleri sannu ma. Sannu giye. Kuma ga mun daga ƙauren na moda na aje kaya nan gambun ga lafiyar kirke mu ya ce kina iya fama da duna ɗan sababina. Tun da so yana aza dambe gambu ya gaza dambe to ba mu yari da alhakin mu ba. Gambu karuwa. Kana da wa kana yi da aboki kuma kana da ɗa kana yi da ubanai babba kila gwankiwa. Babba kila gwangiwa dan abu mai hagun mai dama ya hagun takiya ka koma dama na kan da juji mai sharuwa kwatannin kura kiɗin mutuwa ina ruwanka da tsoho dan duga da goro duna kiɗin ka ba kaman na mutum ba. Kuma naɗin hannunka ba kamar na mutum ba, da abdu da idanunka ba a wannan mutum ba, da abdu ya hau bori borin da ba shi da girka anne ba a gyara maka izikoki ba. In sannu da yaƙi dan abadu mai hagun mai dama zuwa Kaduna ba wan sarki. Da ni da mai kutuba ni nan da ni tsara hanyar Gusau ina yi masu kuka dan ana ta ba ne da kuɗin da za su kai ni Kaduna na so zuwa ganin Sardauna duniya garin Balawansu. Gani ba ni da ikon da za aka yi ni Kaduna da ni da ƴan yara na. Na so Wa Kaduna da kwana in gano Sardauna, gani ba ni da ikon da za su kai ni Kaduna, na su ganin Sardauna sai ni gama to ya zo gani Kaduna zauna na aje kaya, gani kan wurin Sardauna, gani kan ina buga kawo. Ina sarkin fada ko zagin Sardauna, kai ka ganin Sardauna, to kuma kai ka jin batun Sardauna, in ka zo gida ka ce Sardauna gani ina yi mace kuka ba a mai ce ni alhajin makiɗa ba.
To masu kallon mu, bacin an tafi shan ruwa na daban shagon wuta-wuta, sai ga wasa ya haɗu a gyan tsakanin Dogon Cisco da kuma Bahagon Manca masu kallon mu. Tawagar Alhaji Tanko daraktan magina da kuma tawagar wallahi gaba baba da ya kuzo, Dogon Cisco ya farmake shi, ya ci nan ya makalkale shi masu kallon mu. To ga dai wannan wasa nan masu kallon mu, gashi nan ana cin kunamar kwaɗo kamar Alhaji Sani Jamani ne ya sa musu kuɗi masu kallon mu. Mai ruwa da tsaki ne shi ma a ɓangaren gurmaɗa, shi ba gurmaɗe ne, amma dai yana da ƙoƙari masu kallon mu. Ga dai wannan wasa nan Bahagon Mancan da kuma Dogon Siskon masu kallon mu. To ga dai wannan wasa nan ana artabu.
Naira 50,000 ga su cikin akawun ɗina.
Wallahi Alhaji Sani Jamani.
Ba haka wasa da shi da kaddara 100,000 ga su an turo min.
To wallahi Dogon Siskon ya ƙara fammakarsa. Alhaji Sani Jamani ya sa musu ashe naira 50,000 ne na wannan wasa, a yi ta ta ƙare.
Ku bani wani abu. Kai, ina ciyaman.
To ga dai Dogon Siskon yana neman farmake shi, Bahagon Manca amma ya kai mai mangare bai samu ba.
Suna ita yi sai an tashi. Da wallahi 50,000 an kaza. Ga ta cikin akawun ɗina. Don haka ka kula ka kawai.
Wallahi Dogon Siskon ya kai kafa amma dai bai samu ba.
Ƙarya ta manta.
To masu kallon mu, wallahi Bahagon Manca ya kai farmaki bai samu ba. To ga dai wannan wasa nan, Bahagon Manca ya ƙara farmakarsa, shi ma Dogon Siskon ya farmake shi masu kallon mu.
Ina ga tela Aminu kakkaraba. Ba a raba ba su turo mu. Ɗan biyo ba kakkaraba. Naira 50,000 wargina. Ta buge kurk. Don haka gobe kai akwai dambe guda shida kamar da ni gaya muku. Sannan na ɗauka da hagun ɗan kansila zai dambe
To masu kallon mu, Dogon Siskon dai ya ƙara farmakarsa. Wallahi Dogon Siskon ya ƙara farmakarsa, sai dai na mancan ya riƙe shi.
an buge shi. Cikin dambe ake wala ba a raba. Sai shi wanda aka dambe na ma koma wuri ne.
To ga dai wannan wasa nan masu kallon mu.
Na ɗi ba hannunka za ka maka da.
To ga dai wannan wasa nan. To masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan wallahi. Wallahi ana bakatan 'yan banza tsakanin Dogon Siskon da kuma Bahagon Mancan masu kallon mu. To masu kallon mu, Dogon Sisko, Dogon Sisko, Dogon Sisko.
Ku ci a gurin za su yi Allah.
To ga dai wannan wasa nan. To Dogon Manca dai ya yi hannu ya ce a tsaya a sha ruwa. To masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan an ƙara dawowa tsakanin wato Dogon Siskon da kuma Bahagon Mancan masu kallon mu. Tawagar Alhaji Tanko daraktan magina, ciyaman na kudawan damba na ƙasar Najeriya gaba ɗaya, da kuma wato ciyaman Alhaji Gambo Baba na 'yan kuzo ake fafata wannan wasa. Ciyaman na Jamus na ƙasa baki ɗaya masu kallon mu. To masu kallon mu, ga dai wannan wasa na ana bakatan 'yan banza, Dogon Sisko, Dogon Sisko, Dogon Sisko masu kallon mu. To masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan. Ga dai wannan wasa nan masu kallon mu. To ga dai wannan wasa nan. Dare dai yayi amma al'umma Sun tsaya su kalli yadda wannan wasa zai kasance, masu kallon mu, na kimanin kuɗi ₦50,000 wanda shi Alhaji Sani Germany ya saka. To masu kallon mu, wallahi Siskon dai ya farmake shi, sai dai bai same shi ba. To masu kallon mu. To masu kallon mu. To gashi nan dai Bahagon Mancan ya makalkale shi, masu kallon mu. Wallahi ya makalkale shi. Wallahi ya riƙe shi. Wallahi ya makalkale shi. To wallahi ya ƙara makalkale shi dogon Bahagon Manca. To wallahi dogon Siskon dai ya ɗaga hannu, amma dai ya ƙi bugawa. Kamar dai Bahagon Mancan ya tafi injuri ma, masu kallon mu. To ga shagon ɗan ƙwairo nan wanda ake wa laƙabi da ɗan kaɗan mai yaji, za su ƙara fafatawa da shi da wato Bahagon Autan Mamman, masu kallon mu. To ga President Tambuwal nan ya kirawo shagon ɗan ƙwairon da kuma Bahagon Autan Mamman ɗin, yana musu magana, masu kallon mu. To da dukkan alamu dai an tashi, sai gobe idan Ubangijinmu Allahu ya kai mu.